Mun fito ne a yau domin kira ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa a cewar da ya kamata a wannan lokaci gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar ƙwayoyi, shaye-shayen ƙwayoyi, harkar shigo da su da dukkanin wani hanyoyi da za su zamanto ana samar da waɗannan ƙwayoyi da suke gurɓata mana rayuwar matasa. Sannan na biyu, mun yi kira ga gwamnoni na arewa, gwamnoninmu na arewa su ma kowanne a jiharsa ya yi wannan hoɓɓasa, ya yi wannan ƙoƙari na ganin cewa ya ayyana wannan dokar ta ɓaci ta harkar wato shaye-shayen ƙwayoyi. Wannan zai taimaka mana wajen farfaɗo da ci gaban al'ummarmu, ci gaban rayuwar matasanmu. Idan muka duba muka ga yadda rayuwar matasanmu ta taɓarɓare, manya da yara, maza da mata, kowa yanzu mafi yawa an shiga wannan harka ta ta'ammali da ƙwayoyi, kuma hakan shine yake janyo wato abubuwa da yawa da suke faruwa na aikata manyan laifuka, aikata ƙwace, fashi, sace-sace da sauran abubuwa. Wasu ma za ka ji yaro ya sha ƙwaya ya daki babansa, ya kashe baban shi, wani ya sha ƙwaya ya kashe matarsa, wani mata ta sha ƙwaya ta yi kaza, duk ga su nan abubuwa iri birjik kullum faruwa suke. Don haka babu wata mafita da ta kai gwamnati ta yi wannan hoɓɓasa da ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar ƙwayoyi, wanda kuma kowanne a jiharsa ya iya ƙoƙarinsa ganin cewar an daƙile hanyar shigowa, hanyar sha da kuma samar da guraren da za a wato killace waɗanda aka samu da wannan yanayi domin ba su kulawa, wanda ake cewa rehabilitation centers, wanda ba mu da su, kuma a samar da su a kowace jiha aƙalla ka ce a kamar goma goma. Wannan zai taimaka sosai matasan da suka tsinci kansu a wannan yanayin a samu su ma a gyara yanayinsu da tarbiyyarsu domin su zama abin alfahari a nan gaba.